Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 13 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A can kuwa ɓangaren Jabir yana shiga ɗan bigi bayan Aliyu da ke kwance a kife. Ya ce, "Malam, wallahi ka zo ka yi aure ka huta da wannan ciwon cikin." Tsaki ya ja ya ce, "Ni ce maka ne ciki na ke ciwo? Daga bani da lafiya kawai sai ka ce ciwon ciki." Jabir na dariya ya furta, "Ka rantse da Allah ba ciwon ciki ba ne. Haba Aliyu, ba fa tun yau na san ka ba, na kuma jima da fahimtar inda ka dosa. Gashi kuma Allah ya yi ka baka son kula mata, bari a ce akwai wacce kake so da aure. Ko dai mu zaɓar maka ne mi maka auren zaɓi." Miƙewa ya zai kai wa Jabir duka, da sauri ya kauce yana dariya. Tsaki Aliyu ya ja ya ce, "Ina da matata a hannu Jabir, lokaci kawai nake jira." "Da gaske dan Allah wace ce? Ban san ta ba, ina take?" "Sai ka ci kanka." Bai ce ba ya fita daga ɗakin, ruwan sanyi ya je watsa ya dawo sanye da jallabiya. Lokacin Jabir ya ce, "Yauwa, ni na ga wani ya sauke Afnan a mota, waye shi?" Ɗan tsayawa ya yi da zaman da yake ƙoƙarin yi kan ya juyo ya kalli Jabir. "Afnan dai wani. Ya yake? Fari haka dogo?" Tsam Aliyu ya sake. "Ka tabbatar Jabir? Zan maka ƙarya ne? Ka san ban taho da mota ba, na sauka bakin hanya in sayi credit kan ƙaraso, bayan na saya na juya kenan na ganta, kuma tana gabana har muka shigo cikin gidan. Ban bari ma ta ganni ba." Dakewa ya bai ce komai ba, ya soma shafa mai kaɗan kaɗan a jikin shi. Alhali cikin kanshi kuwa tunani ne fal, me yasa Afnan za ta shiga motar wani, waye shi? Ajiyewa yayi kan ya bari ya ga za ta bashi labari, dan ya san ba ta ɓoye mashi komai, kuma ba ta iya shiru idan abu ya faru da ita sai ta ba da labari. Ko bata bashi ba za ta ba mama. Har dare Jabir na gidan, sai bayan isha suka ci abinci ya tafi. Kuma har lokacin Aliyu na sa ran za ta yi mishi wata magana, sai dai bai ji ba. Har washe gari da safe ya shirya ya wuce shago. Yana ƙara shiga ruɗani da mamaki. Yau ma magariba ya dawo. Har Binto kek ya saya mata na murnar kammala secondary school. Ta yi farin ciki duk da bai kai na Tahir girma da tsaruwa ba. Sai kuma ta tuna a matsayi ba ɗaya ba. Ina ya Haidar zai iya siyan wancan, ai sai ya yi ciwo idan ya saya saboda tunanin kuɗin shi. Ta karɓa tana godiya. Yana ta sa ran za ta yi mishi magana wanda ya sauke ta a mota, amma ba ta yi ba. Har aka sake kwana. Da yamma sosai suna zaune kicin da mama suna aiki suka ji sallama. Indo ce ta leƙa ta dawo tana cewa wai wani ne yana neman izinin shigowa. Hijabi suka saka kan ta mishi iso. Sosai gaban Afnan ya faɗi ganin Tahir cikin gidan. Cikin girmamawa ya gaida mama, haka ta amsa cikin fara'a tare da mishi addu'a. Ya ajiye ledar da zo da shi ya ce mata dama ya zo ne ya gaishe ta. Daga haka ya miƙe zai fita. "Afnan, babu rakiya?" Hakan da ya faɗa ya sa ta miƙe ta bi bayan shi, da kallo mama ta bi su. Yanayin fuskar ta na ɗan sauyawa kaɗan zuwa mamaki ko tsoro. "Me ya hana ki kunna wayan nan Afnan? Kin kuwa san ya ne bacci? Kina so ciwo ya kama ni ko Pretty?" Ta girgiza kai. "Na Allah ki rage wannan tsoron, kin girma fa. Yanzu fa kin shiga shekaru 18. Already akwai wanda ya siya miki, dole wani abun ne? Babu, so please da Allah ki mori rayuwarki." Numfashi ta sauke, "Zan kunna, ka yi haƙuri. Yauwa ko ke fa? In turo ne hajjin bana a yi da mu, daga nan mu wuce honeymoon." Da sauri ta rufe fuska tana dariya, daidai na Aliyu ya iso ƙofar gidan. Yi kamar bai gansu ba da farko har ya nufi gidan. Tari ya hanzarin shan gaban shi yana dukar da kai alamun ya nuna kunya irin na surukai. Ya miƙa mashi da hannu. "Barka da wannan lokacin yayanmu." Ɗan kallon Afnan da duk alamun tsoro sun bayyana a lamarin ta ya kau da kai tare da miƙa Tahir ɗin hannu ya ce, "Barka." Daga haka ya zagaye shi ya wuce. Kai tsaye cikin gidan kawai ya yi. Sai ganin shi mama ta yi. Ganin tana ta kallon shi yasa ya ɗan gaishe ta da gida, ta ci gaba da kallon shi. Ya zagaye ya wuce zuwa bakin rijiya ya ɗibi ruwan wanka. Ya kai.
Ya juyo zai koma ɗaki, mama ta katse shi. Ka kuwa ga Afnan a waje? Hmm. Kawai ya ce, yana faɗin haka ya wuce ɗakin shi. Kayan wankan shi ya kwaso ya zo ya wankan, har ya fito yarinyar bata shigo ba. Hakan ya ƙara hasala shi ainihin fiye da zato. A can kuwa waje bayan wucewarsa ta duba Haidar, zan tafi kar na ƙara laifi. Haba mana, ai yanzu ya fahimci abin da ke tsakaninmu. Kuma na yi alƙawarin zan bar ki ki yi karatu. Ke dai burina shine ki bani haɗin kai 100% har mu ga mun mallaki juna. Ko kina so ki ƙare a auren talaka mara abin yi? Ke fa da manyan mata kika dace da kuma irin kalar mu, dubi fatar ki so fresh. Please kar ki ɓata mana shiri ki cuce ni, kin ji? Shiru tai tana tunanin yanayin Aliyu a sanda ya shige gidan. Ki yi haƙuri kin ji? Ni ma ka yi haƙuri don Allah, ka tafi zan shiga gida. Juyawa ta yi saurin riƙo hannunta. Ba za mu rabu a wannan yanayi ba sai kin min dariya, ko ba kya so na ne Afnan? Kai ta girgiza. To yi min kyakkyawan murmushin ki mu gani. Ta kuwa murmusa, ko ke fa? Kin yi alƙawarin za ki kunna wayar? Eh, zan kunna. Shikenan, ki kula kin ji? Ta juya ta nufi cikin gidan, daidai na Aliyu ya taho zai shiga ɗakin shi bayan ya watsa ruwa. Har za ta wuce shi ya sanya hannu ya janyo hannunta zuwa ɗakin shi. A tsakiyar ɗakin ya sake ta ya zuba mata dukkanin idanuwan shi da suka firgita ta. Afnan, ta amsa a hankali. Afnan, me kike nufi? Wannan sabon ɗabi'ar me kike nufi? Ashe mutuncinki ne kike shiga motar wanda baki sani ba? Wani can ƙaton banza ya dinga kai ki makaranta yana da ke? Har kin yi wannan girma? Ashe har kin yi girman da idanu bai isa ya ladabtar da ke ba? Wani irin rashin kunya kuka tsaya yi a waje tunda na dawo har na yi wanka? Duk da yanda ta tsorata saboda bai taɓa mata faɗa haka ba, muryar shi kaɗai da take ji cikin kwanyarta tasaran shi baki ɗaya ya jagule. Ƙila ma dannewa yake bai kai mata duka ba. Da ƙyar ta tattaro dauriyarta ta ce, ka yi haƙuri. Ba haƙuri nake son bayar ba Afnan, tun yaushe wancan ƙaton banzan yake kai ki makaranta yake dawo da ke? Ya kai sati 3. Leɓɓansa ya cije. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya kasa cewa komai bayan wannan. Fita, ya nuna mata hanya. Ta kasa koda kallon idanuwan shi haka ta fice, ta fita sumi-sumi. Duk inda hankalinta ya kai ya tashi, bata san me kuma za ta yi ba. Har ga Allah ba ta son ɓacin ran yayanta, sai dai wata zuciya tambayar ta take. Kwaɗanki zai iya cinye in baki saurari wani kin yi aure ba? Ma bata ce mata komai don na fatan ta Aliyu ya gansu tare. Ta san ko ma menene tsaf zai taka mata burki. A yanzu ranta fes, sai dai ta shiga mamakin ganin damuwa tsantsa a fuskar Afnan ɗin. Har suka shiga suka kwanta. Sai da ta bari kowa ya bacci ta zo ta zaro wayar ta kunna. Komai a setting yake kamar jira kuwa, tana kunna sai ga kiran shi. Fitowa ta harabar gidan ta ɗan maƙale gefen kicin suka fara hira. Tun tana shakka har ta sake, tuni ya mantar da ita damuwar fushin Aliyu. Sai ba ta labarin yadda a ƙasashen waje suke da kuma irin santa da ya mamaye ilahirin jikin shi yake. Sun jima sosai sai da ta ji motsi kamar Aliyu zai fito. Ta kashe ta koma ɗaki ta kwanta. Washe gari kamar Jawahir ta san tana son ganin ta sai ga ta. A ɗaki suka zauna tun kan Afnan ta kawo mata zancen ita ta riga ta. Ya kuke ciki da mutumin naki? Numfashi ta sauke, jiya ya ga mu tare har fushi yayi, duk da bai mun faɗa sosai ba kuma har yanzu fushi yake da ni. Dan da safe ko amsa gaisuwa ta bai ba. Wallahi ina jin ba daɗi har raina yanda muka tashi cikin shaƙuwa da ƙaunar juna, bana so komai ya shiga tsakaninmu. Wannan amincin ya katse. To ya zaki da soyayyar Tahir ɗin in kin haƙura da shi? Haka zaki ta zama gaban yaya Haidar ɗin ne? Ai duk fushin shi na lokaci ƙanƙani ne tunda ba auren ki zai ba. Kallon baki da hankali ta mata a maganarta ta ƙarshe. Kan ta shiru. Haka Jawahir ta ci gaba da bata ƙwarin gwiwa, bata bar ta ba sai da ta tabbatar ta aminta da cewa bata kuskure ba. Sai ma Aliyu ne yake kan kuskure na fushi da ita akan abin da bai isa ya hana ta ba, wato saurayi. Gabaki ɗaya Aliyu ya zama mara kuzari a kwanakin da suka biyo baya, gabaki ɗaya bai san inda zai kama ba. Nan sosai ya fahimci an sauya tunanin Afnan. Yau shi ne da Afnan ba sa magana tsawon sati 2, amma ko a jikinta, ko ta fahimci cewa fushi yake ta bashi haƙuri su fahimci juna yanda suka saba. Gwaggo Salama sun koma, hakan ya sa yanzu a ɗakin da take shan soyayyarta har bidiyo call suke.
Yau yake shirin sake zama da ita don ya ci alwashi idan har ba za ta shiga taitayinta a faɗa da nasiha ba, to tabbas zai buɗe mata wuta. Haka kawai rana tsaka wani bai isa ya lalata mata tarbiyya ba. Kafin ya mata magana ashe mama ta ajiye ta. Afnan, halayenki a kwanakin nan har tsoro suke bani. Menene ya shiga ranki ne? Ina lura da cewa gaba kike da yayanki saboda me? Shiru tai. Ina magana kin mun banza don ubanki. Zaro ido Afnan ta yi don mama mace ce mai sanyi, bata cika yi wa mutum faɗa ba. Haka bata ɗaga murya. Wannan kam baba ne ko Aliyu, amma duba abin da mama take son yi mata saboda abin da ba laifinta ba ne. Mama shine in na gaishe shi baya amsawa. Wani irin takaici ne ya zo mama ya kamar ta rufe Afnan ɗin da ɗan banzan duka. Me kika yi masa? Ta shiru. Ai bata ankara ba ta ji saukan mari a bakinta da ƙarfi, da sauri ta dafe tana jin hawaye na zubo mata. Afnan, yaushe kika zama haka? Aljanu ne akan ki ko menene? Nace uban me kike yi? Uban me kika yi masa? Mama, wai dan ya ganni da Tayar kuma ba a gaban ki Tayar ya roƙi na yi mishi rakiya. Daga nan ya hau ni da masifa kuma na bashi haƙuri amma ya ƙi. To ni me zan mishi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mama take faɗa kenan kafin ta gyaɗa kai ta ce, tashi ki bani wuri tun kan in tattaka ki. Ki je ki zauna ki nazarin laifuffukan ki kuma ki gyara tun kan dare ya miki. Na baki nan da kwana 3. Wallahi idan baki da asalin Afnan da na sani wacce muka ba tarbiyya daidai gwargwado ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. A gidan nan wawuya kawai wacce bata san zuru ba. Miƙewa ce ta fice tana kuka sosai, ko da ta isa ɗaki katifarta ta faɗa tana kuka, tana jin baƙin cikin da bata taɓa ji ba a ranta. Ji take kamar duk su mama ba sa ƙaunarta. Ji take sun takura mata rayuwa ainin su bar ta mana ta rayuwarta mai kyau da ta tsara wa kanta, tunda dai yanzu ta mallaki hankalin kanta. Tana cikin kukan Tahir ya kira ta. Nan ta bashi labarin abin da ke faruwa bayan ya matsa shi ma. Faɗa ya dinga yi a dukkansu daga ita har Aliyu suna da right. Me yasa laifinta mama za ta gani? Ta ji daɗi da ya goya mata baya har alƙawari ya mata in Aliyu ma ba zai biya mata karatu ba, shi a shirye yake biya mata ta yi har ma PhD in ana yi a nasin. Suna gamawa ta kira Jawahir, bata ɓoye mata komai ba na sabuwar rayuwar da ta riski kanta. Ita ma ta bata goyon baya da ƙwarin gwiwar ta tsaya kan matsayarta, tana kan gaskiya ne, kar a tauye ta. Washe gari ta fita tana ayyukan gida yadda ta saba. Bayan ta gaishe da mama bata amsa ba. Aliyu ya shigo gidan. Gabaki ɗaya yana cikin damuwa, ya sanar da mama rasuwar uban gidan shi Alhaji Sammani. Ya kwanta rashin lafiya duk da dama ya jima yana ciwo. Sai tashi aka yi aka samu gawa. Hankalin mama ƙwarai ya tashi, ta yi jimami. Kan ta shirya a kansa tafi tare ta yi wa iyalan shi gaisuwa. Cikan ku Afnan bata ce ba, daga mama har Aliyu danne kansu suke. Na kar su rufe ta da duka saboda sun san a wannan shekarun duka ba zai taɓa zama mafita ba. Sai dai kangara. Bare shi Aliyu baya ji har abada zai iya ɗaga hannun shi akan Afnan. Bai yi ba tun da yarinta, a yanzu ba zai iya ba. Haka suka fice suka bar ta. Kwana 3 suna zuwa gaisuwa, kuma kwana na 3 ne Aliyu ya ba da hakin shagon ga magada suka sallame shi da daidai kuɗin shi. A yanzu ya dawo kuma cikin tasku don fa wani sabon wahalar neman abin yi ne kuma ya sake buɗe mishi. Bayan lesson ɗin Khadija yanzu baya komai. Yau ne cikon kwana 3 da mama ta bata, bata zaci abun na mama wasa ba ne. Afnan, kin ba yayanki haƙurin laifin da kika yi mishi kuma kin yi alƙawarin ba za ki sake ba kamar yadda muka yi da ke. Kanta a ƙasa ta ɗan turo baki. Mama, na riga na bashi haƙuri tun ranar nan kuma ni ban yi mishi laifin komai ba. Amina, mama ta kira ta da ainihin sunanta. Amina, ki bashi haƙuri kuma ki yi alƙawarin ba za ki sake ba. In kin sake kuma duk hukuncin da ya miki daidai ne. Shi Aliyu sandarewa kawai ya kanshi ya ɗau zafi barin ma da ya ji tana cewa mama. Kan ta ƙarasa mama ta janyo kabil ɗin risiba ta rufe ta da duka. Tana dukanta tana hawaye. Afnan, lalata tarbiyyar ki kike ƙoƙarin yi? Baki tashi hakan ba sai da mahaifinku ya faɗi ya mutu, yaushe kika zama haka? Waye yake bata miki tunani yake ƙoƙarin lalata miki rayuwa? Kin kuwa san matsayin Aliyu a rayuwarki? Ko motsi Aliyu bai ba sai da ya ga maman ta harzuƙa sosai za ta iya yi mata illa.
Kan ya janye maman da sautin shi a hankali yake fita. Mama, ki yi haƙuri, har da laifina. Na kasa ɗaukar matakin da ya kamata matsayina na babba, ki yi haƙuri, duk za mu gyara. Jefar da wayar ta shige ɗaki tana kuka. Shi kuwa Afnan da ta ci gaba da kuka ya zuba idanuwa da duka suka yi wani irin sauyawa. Tana ɗagowa ta kalle shi. Me yasa ka tsane ni yanzu? Mene maka da zaka shiga tsakanina da mama ya Aliyu? Ashe dama ba so na kake ba? Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice daga falon. Da kallo ya bi ta har ta ɓace. Fita ya fara laluban layin tarin. A wayar Baba sai dai bai samu ba, ko ba a faɗa mishi ba ya san shine yake hurewa Afnan kunne. Kuma tabbas duk ranar da ya sake ganin shi gidan sai dai kuma a yi wacce za a yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokacin.